أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na wannan tasha ta Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. To, tambayoyi ne suke ƙaruwa, to kuma bincike yana ƙaruwa. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu juriya da kuma dagewa akan binciken da muke yi akan abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. So akwai tambayoyi da suka bullo musamman ga masu ɓangaren mata masu haihuwa. Wannan ciwon ciki da kuma ciwon mara da suke samu bayan sun haihu. Mafi yawan mata za ka ga suna tare da wannan matsalolin. Idan mace ta haihu, so za ka ga ta ce cikinta yana ciwo matuƙa. So wasu ma za ka ga har sai abin ya kai ga kuma an kwantar da su. So ga wani sirri da za a bada a yi amfani da shi, a gwada shi a gani. Fatan mu shine a samu dacewa, kuma idan mutum ya gwada ya ga amfanin shi, to sai ke kuma yar uwa ma ki sanar da wata. Za a samu ruwan ɗumi ko ruwan zafi kofi ɗaya na shayi, sai a samu cokali ɗaya na tafarnuwa, sai a zuba shi. In aka sa shi sai a juya, sai a tace shi, sai a sha. Insha Allahu rabbi, in dai magana ne na ciwon ciki da ciwon mara bayan an haihu, to a gwada wannan a gani. Insha Allahu rabbi, cikin ƙanƙanin lokaci za a nemi wannan ciwo na mara da ciki a rasa. Cokali guda na tafarnuwa da ruwan zafi shine kawai za ta sha da safe, sai ta sha da yamma kuma. In Allah da shan farko ma da ta yi na safen nan, in Allah da za a nemi wannan ciwon ciki da ciwon mara a rasa shi cikin yarda Allah. Da fatan za kuma a gwada, kuma an gwada a gaya ma wasu su ma su yi amfani da shi. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa. Sai mun haɗa a wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.